40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك.
Na'am.
قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا من.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana, yau muna 24 ga watan Ramadan. Hijira ba da huɗu ba, 25 ga watan Ramadan. Hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1442. Wato ga alama watan ya tattale nasa ya nasa ya juya kuma yana gudu sosai. Allah ka sa muna cikin wayanda za a yanta kafin watan ya kare. Lissafin nasara yan mishan, yau muna 7 ga watan 5 shekara ta 2021. Bayan Allah suna ci gaba da kawo gudunmuwa ta marayu. Yau ba mu fara darasi kan lokaci ba kamar yadda muka saba. Mun dan makara kaɗan. Dama Ramadan yana matsowa ƙarshe, aiki na ƙara yawa. Tafsiri da muke a halin yanzu shine program na biyar ko na shida da muka yi a yau. Tun ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10 an gabatar da program a gidan Radio Freedom na awa ɗaya.
Sai 11 zuwa ƙarfe 12 an gabatar da program a gidan rediyo na FRCN, shi ma na awa ɗaya. Daga nan muka wuce, suka ce Rafin Guza, ne kuma na ce Rafin Sunna, inda a can muka ba da sallar Juma'a. Daga can program na huɗu muka wuce headquarter ta Ummu Aitam Foundation. Sun tara marayu, za a raba wa marayu gudunmuwa na kayan agaji da kuma mata masu rauni, wasu da mazaje suka mutu suka bar su, wasu marasa lafiya, za a raba musu zakka. So muka je aka yi wancan program. Bayan nan muka dawo muka yi taro da wasu baƙi, tattauna wasu abubuwa, aka sa harsashi na wani alkhairi wanda in Allah ya yarda albarkacin kaza ka da garu za su sha ruwan kasko da amincewar Allah. Kuma in Allah ya yarda ba shi ne na ƙarshe ba. Wannan ne dalilin da yasa aka to amma bayan Allah suna ta kawo gudunmuwa na marayu. Ga wata takarda a gaban ko gudunmuwa ta waɗanda suka kawo gudunmuwa a tebur. Kowa ƙoƙari yake ga kamin watan ya ƙare, me zai yi da Allah zai tausaya masa ya tashi daga wata? Waɗanda aljanna ma ba hawa na ƙasa suke so ba, cewa suke su je can inda za su yi maƙwabtaka kusa da mai gida sallallahu alaihi wasallam. Gudunmuwa suke kawowa. Gudunmuwar da aka kawo a tebur yau, akwai wani bawan Allah a to amma Allah ya san shi. Allah ta marayu ta tsabar kuɗi, kashadan ba cakadan ba, ₦500,000. Ta albarka, kai wa dukiyarsa albarka, hanyar da yake bi ya samu ta halal, Allah ka ƙara buɗa masa. Ya Allah, kar ka bar wato asara ta shiga dukiyarsa, da mugun ji da mugun gani da bakan kaddara, kar ka bar shi kansu. Iyayensa in suna da rai ka musu albarka, in sun riga mu suna kabari, Allah ka yalwata kabarin su, ka sa mala'iku sa turaren aljanna a kabarin su, ka haskaka musu kabarin su, ka sa kabarin ya zama lambu daga lambunan aljanna. Kar ka bar kaburburan iyayensu su zama rami daga ramukan wuta. Mu da su duka Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi duniya da lahira, ya azurta mu da aljannar firdausi. Wata baiwar Allah tun daga Saudiya, ita ma ta ce wannan gudunmuwa da ake ta marayu tana bibiya ta kafofin yaɗa zumunta, tana ganin abin da ake a wannan majalisi da gudunmuwa da ake bayarwa ta tafsiri. Ita ma ta aiko da gudunmuwa ta kuɗi ₦20,000. Akwai a Kurmi Muslim Consultative Forum. A Kurmi Muslim Consultative Forum sun aiko marayu da gudunmuwar kuɗi ₦10,000. Wata baiwar Allah ta ba da ₦1,000, ta ce a sa ta addu'a. Allah ka biya mata bukatun da alheri duniyar lahira. Akwai Muhammad Ashiru Idris dan agaji, ya aiko marayu gudunmuwar ₦1,000. Wata baiwar Allah ta ba da gudunmuwa ta ₦1,000, ta ce a sa iyayenta a addu'a. In suna raye Allah ka musu albarka, in sun riga mu Allah ka rarrabe kabarin su da rahama. Ajiya samu rai su ladan ta aiko da gudunmuwa ta ₦1,000. So ya baya ko gasa ₦1,000. Wani bawan Allah ₦1,000. Akwai Hafizu Ahmad ya aiko da ₦700. Wata baiwar Allah 500. Usman yan Usman ya aiko da 500. Sani Tela ₦500. Husaini daga Kerawa ya aiko da ₦500. Wata baiwar Allah ta kawo ₦500, ta ce a sa iyayenta a cikin addu'a. Abdullahi dan agaji ₦500, ya ce a sa mahaifiyarsa addu'a. Fatima Hamza ₦500. Hadiza ₦500. Mamman Abdul, Maman Abdul ₦500. Wani bawan Allah ₦300. Ya Allah ka musu albarka, ka wa dukiyarsu albarka. Waɗanda suka kawo gudunmuwa a nan tebur a yau sun kawo gudunmuwa ta ₦546,500. Daga nan sai wani bawan Allah ya aiko da Alƙur'ani guda ɗaya, ya ce a baiwa marayu. Wani bawan Allah ya ba da hijabi guda biyar. Wata baiwar Allah ta ba da face mask guda 1,000. Ta ce tunda corona nan bata gama tafiya ba, ba marayu su ta sa face mask, Allah ya tsare su daga corona. Ya Allah, corona ka sa ta kwana. A akwati an samu gudunmuwar ₦7,110. Sai waɗanda suka sa ta banki. Wani bawan Allah ya ba da gudunmuwa ta ₦300,000 ta akawu. Farida Abdullahi ta sa ₦100,000.
Fatiya Askidare ta aiko marayu naira 100,000. Allah ya sa na musu sunan ne. Barista Muhammad Lawan ya aiko marayu naira 100,000. Lauya masanin dokokin ƙasa. Ya ce to bayan harkar dokokin ƙasa dole ya harkar marayu su ma. Shi ne ya aiko da gudunmuwa ta naira 100,000. Ya Allah, duka yawan nan bayi da mun karanta, Allah ka musu albarka, ka saka musu da alkhairi, ka tsare su daga dukkan wata bakar kaddara, ka kare su daga dukkan cututtuka irin na zamani da sharrace-sharrace na zamani. Da mu da su da iyalansu ka arzuta mu da aljanna firdausi ya Allah. Akwai Samira Jibril ta aiko naira 85,000. Tahir Muhammad ya aiko naira 50,000. Maimuna Idris Ladidi ta aiko naira 50,000. Umar Bala ya aiko naira 50,000. Nasir M ya aiko naira 50,000. Faruk Yahaya naira 50,000. Ibrahim Alhaji Ahmad naira 50,000 ba ɗaya. Musa Yusuf naira 40,000. Attahiru Isa Ambayya naira 30,000. Fatima Abubakar naira 30,000. Aminu Shehu naira 30,000. Nourish Business. Nourish Business sun aiko da naira 20,000. Fatima Shehu Abubakar naira 20,000. Habibu Sa'idu naira 20,000. Yahaya Yunusa naira 20,000. Ahmad Abubakar naira 20,000. Abdulrahman Ahmad Tije naira dubu TJ naira 20,000. Maryam Isa naira 15,000. Sani Alhaji Usman naira 13,000. Muktar Otu naira 10,000. Fatima Abubakar Usman naira 10,000. Ummu Kulsum Usman naira 10,000. Asma'u bin Galadanci naira 10,000. Sharifa Habib naira 10,000. Bayan su akwai Amina Bukar Kwaya ta aiko da gudunmuwa ta naira 10,000. Akwai Ramadan Lawal ya aiko da naira 10,000. Akwai Hannatu Mustapha naira 10,000. Zubairu Muhammad naira 10,000. Ahmad Nasir Muhammad naira 10,000. Umar Bala, Jamila Musa naira 10,000. Umar Bala naira 6,000. Fauziya Dauda naira 5,000. Gidana Muhammad naira 5,000. Abdullahi Bello naira 5,000. Bello Aliyu naira 5,000. Muhammad Aliyu naira 5,000. Muhammad Awal naira 5,000. Akwai Sha'awanatu Lambo naira 5,000. Akwai Suleiman Ibrahim Ahmad naira 5,000. Farida Umar naira 5,000. Nasir Muhammad naira 5,000. Saude Ismail naira 5,000. Hajar Ahmad Sufiyan naira 5,000. Abdulrahman Ibrahim naira 5,000. Aisha Dan Azumi naira 5,000. Buhari Muhammad Aliyu naira 5,000. Sa'adatu Dubai naira Sa'adatu Gabai naira 5,000. Daga nan akwai Jibril Bashir naira 5,000. Akwai Muhammad Ismail Babu naira 5,000. Ahmad Shu'aibu ya aiko marayu da gudun kuɗi naira 5,000. Mustapha Tanimu naira 4,000. Bilkisu Ciroma naira 4,000. Sanusi Atta naira 4,000. Ibrahim AM naira 4,000. Daga nan Fatima Abubakar naira 3,000. Akwai Rabi'u Nuhu naira 3,000. Akwai Hadiza Dalha naira 3,000. Sharif Rabi'u naira 3,000. Abubakar Abdul Jalil naira 2,000. Kai ga su nan, ga su nan, ga su nan, ba zan iya karanta su duka ba. Da wanda na faɗa da wanda ban faɗa ba, duka Allah ya gan su, duka Allah ya san su. Ya Allah, da mu da su duka kai mana tukuici da aljanna fi ranar tashin kiyama. Kudaden da aka tara a kawo naira 1,530,000. 1,500,000 da nawa? Da talatin. Wannan shi ne kuɗin da aka tara ta akawun. Idan aka hada da kuɗaɗen da aka samu wanda aka kawo a nan tebur, an samu gudunmuwa a yau ta naira 2,084,510. Ya ku bayan Allah, ku ci gaba da taimakon marayu, Allah zai taimake ku. Allah ba zai gushe ba yana buɗa muku matuƙar kuna buɗawa ku tallafawa marayu. Ma na kasa min malin sadaka, ba taɓa samu wanda ya tsiyace saboda yayi sadaka ya taimaki addini ba. Ku taimaki marayu, ku taimaki bayin Allah. Allah zai sauƙaƙa mana bala'o'in da muke ciki a wannan ƙasa. Allah ya gafarta mana. Account details na marayu: account name Orphans Welfare Committee, JIBWIS, Kaduna State. Account number 0011608115. Banki Stanbic IBTC Bank. Allah ta'ala ya samu dace. To ku saurara, ku ce Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kira da muke ta yi akan makarantar Kafin Allah Gaba, makarantar marayu da 'ya'yan sabbin musulunta, da muka ce a ringa kai ziyara wannan makaranta, A ga abin da yake faruwa zai sa bayin Allah ku rinka sa jarin ku a ciki. Akwai wani bawan Allah ya hana faɗi sunan shi, amma ba yau ya fara yi wa makaranta aiki ba. Mafi yawan gine-ginen da ke cikin wannan makaranta wannan bawan Allah shi ya yi su. Ba nan ya tsaya ba, babban hall na kwanan ɗalibai na makarantar, hostel na makarantar shi ya gina. Bayan wannan gadajen kwanan ɗalibai sai da ya kawo makaranta gudunmuwar gado 100, katifa 100, fulo 100 don marayu 100 su kwanta. Allah kaɗai ya san taimakon da wannan bawan Allah yake. Ya ce to ana maganar 10 nan na ƙarshe, a yi sauri a shiga aljanna, ƙofar a buɗe take. Ya ce to yana so shi ma ya zama magana maƙwabtaka da manzo ɗin ne, ya zama shi ma yana wuri. Allah ka azurta shi da maƙwabtaka da manzon Allah ran tashin alkiyama. Ya aiko gudunmuwa wa wannan makaranta ta Kafin Allah Gaba ta tsabar kuɗi naira miliyan 2. Wannan shi kadai ya aiko makarantar. Allah ka masa albarka, kai wa dukiyarsa albarka, ka tsare shi daga kowace irin musifa, ka tsare zuri'arsa daga kowace irin musifa. To bayan wannan kuma akwai wani bawan Allah, wannan makaranta ta Kafin Allah Gaba shi ma ya daɗe yana makaranta, bawan Allah da duka shi ya saye su. Filayen da aka gina makarantar akai gaba ɗaya su shi ya saya. Allah ka masa albarka. Ya Allah ka bashi filin da ya kai girman duniya sau 10 aljanna firdausi. Wannan bawan Allah ba nan ya tsaya ba, hatta kewaye makarantar shi ya gine ya kewaye ta. Ya ce to ana ta maganan shiga aljanna, shiga aljanna, ya ce tare da su za a shigan Allah ya yarda. Akwai fili yanzu haka a jikin makarantar da kwamitin makarantar suka ga akwai buƙatar a saye shi, wato for future expansion, saboda ɗaliban karuwa suke yi, dole sai ana ƙara filin da za su zauna. Kwamitin makaranta ya samu fili, ya yi cinikin fili naira miliyan 1,700,000, amma babu kuɗi a ƙasa. Ana tunanin ya za a yi a biya wannan kuɗi miliyan 1,700,000. Wannan bawan Allah ya ce wal fauru da gaggauta fararun farilla ne, ga miliyan 1,700,000 a je a biya wannan filin gaba ɗaya. Yanzu maganar da nake muku har ma ya biya. Abin da yake jira kawai a je lahira Allah ya ce to abin da ka turo ga inda aka aje. Allah ka aje masa ba gara ba zabo. Allah ka tsare 'ya'yansa, ka tsare zuri'arsa. Miliyan 1,700,000. Allah ka yi ma dukiyarsu albarka. Ya ku bayan Allah, waɗannan su ne masu wayo, su ne masu dabara, waɗanda suka ɗauki wani abu suka aika lahira aje musu. Kai kana nan ɗan kankamo, da an zo magana taimakon addini, sai dai yanzu yana karanta ma kare banza da wofi, yana school fees kullum karawa ake, ka bi a hankali. Farashin man fetur ya karu, farashin masara didididi didididi. Kana ina baka san farashin aljanna ma ya tashi ba, baka san farashin aljanna ya karu ba. Ga mazaje suna sayan aljanna da dukiyarsu, kai kana nan kam kyam kakam kam kyam. Ya Allah, duk mai yi wa addini rowa bai taimakon kowa, bai taimakon musulmai, bai taimakon yan uwan shi. Ya Allah, in zaka bashi kuɗi ka bashi nashi shi kadai. Ya Allah, Allah kar ka hada masa da na sauran jama'a. Ya Allah ka bashi nashi shi kadai, tunda dai shi nashi shi kadai yake so, bai iya taimakawa kowa. Allah ba shi nashi shi kadai. Wanda yake taimakawa al'umma, Allah hada masa da na jama'a ka bashi ya basu. Ko gane karatu? To ina muka kwana Allah rama?
وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين.
To yanzu Annabi Musa zai je gana da Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya ce masa ya kai Musa, zan gana da kai amma sai bayan kwana 30. Sai bayan kwana nawa? 30. Da kwana 30 ya cika, Allah ya ce na ƙara maka kwana 10. Ya zama kwana nawa? 40. Fatamma miqatu rabbihi 40 layla.
Sai miƙatin ubangijin sai zama kwana 40. Menene miƙati? Alwaqatul muhaddad. Lokacin da Allah ya haddade Annabi Musa zai gana da Allah sai zama kwana nawa? Kwana 40. Me yasa da aka bashi 30 aka ƙara masa 10? Qur'ani bai bayani ba. Sai ka duba tafsirai za ka ga maluma suna ta bayani. Wasu daga cikin maluma suka ce kwana 30 da Allah ya ɗiba wa Annabi Musa cewa sai sun cika kamin Ubangiji ya gana da shi. Allah ya umarce shi ne da ya azumi a waɗannan kwanakin. Sai ya yi azumi na kwana 40 kamin ya gana da wa? Ya gana da Allah. Annabi Musa sai da ya kwana 30 yana azumi. Yanzu kwana 30 sun cika, lokacin ganawarsa da Ubangiji ya yi. Annabi Musa sai ya ashiwaki, ya ashiwaki, ya tsaftace haƙoransa. Ashiwaki abu ne mai kyau. To ashe ba haka tsarin yake ba. Ai azumi ya kwana 40. Wannan ɗan wari-warin da bakin mai azumi yake shi ake cewa kalufu fami sa'im. Allah yana son wannan warin bakin na mai azumi fiye da yadda kake son ƙanshin turaren almiski. Ya Musa, me yasa kai ashiwaki? Ya Ubangiji, na azumi kwana 30 baki na ya fara kaluf. Wannan hamami na azumi, saboda ba a cin abinci, uwar hanji ba abinci a ciki. Shi yasa ne ashiwaki domin abin nan baki na ya ƙanshi. Ubangiji ya ce, ya kai Musa, baka san na fi son wannan warin bakin fiye da turaren almiski ba? To ka je ka ƙara yin azumin kwana 10, warin bakin ya dawo sannan ya gana da kenan yanzu ya koma ya ƙara yin azumin kwana nawa? Kwana 10. Shine fatamma miqatu rabbihi 40 laila. Sai ya zama lokacin da Allah ya ƙayyade masa wanda daga nan Allah zai gana shi, sai ya zama 40 laila, wato kwana ko dare guda 40. To yanzu kwana 40 ya cika. Annabi Musa zai je gana da wa? Zai gana da Ubangiji. Kai, malaman tsubu suna ɓanna. Allah ka raba mu da sharrin malaman tsubu. Allah ka raba wannan al'umma da sharrin bokaye. Suna nan suna ta halakar da al'umma. Akwai malamin tsubu da wai zaka je ka gan shi sai ka ɗauko azumi. Wallahi sai ka ɗauki azumi. Ko ba za ka gan shi ba sai ka ɗauko azumi sannan ka gan shi. Ba fa cikin Ramadan ba. Ko a yaushe ne in za ka gan shi sai ka ɗauko azumi, da azumi ake ganin shi. Wani gwamna yana so ya gan shi, ya ce ta faɗa wa gwamna ya ɗauko azumi. Aka ce wa Excellency an samu matsala, malam ba a ganin shi sai da azumi. Gwamna ya ce to, sai dai azumin nan yana ban wahala, ban saba da zama da yunwa ba. Ku yi wa malam magana don Allah ya ɗauke min azumin nan, in akwai wata sadaka da za a yi sai mu sadaka a madadin azumi. Aka faɗa wa malam, malam ya ce a sai ya wa azumi, ba wata sadaka da zai yi, azumi zai yi. Gwamna ya ce ku haɗa ni da shi in roƙe shi. Aka haɗa gwamna da malam a waya. Ana gafarta malam, ba wata dabara da za a yi mana sassauci akan azumin nan? Ya ce dakata mai girma gwamna, ba yadda za ka ga mu sai ka ɗauko azumi. Domin lokacin da Annabi Musa zai gana da Ubangiji, Ubangiji ya sa shi sai da ya ɗauko azumi sannan ya gana da Allah. To ni ma yanzu za ka zo ka gani sai ka ɗauko azumi. Gwamna ya ce to ba yadda muka iya, ADC a tada mu da asuba, a haɗa mana shayi mai kauri da biredi mai ɗan taushi taushi mu yi suhur a kama hanya. Kai ka ji wata magana. Annabi Musa da zai gana da Allah ya yi me? Saboda zai gana da wa? Shi ma yanzu in za a gana da shi sai ka yi azumi. Kenan shi ma ya zama wa? Ya zama Allah. Kenan wannan gwamnan ya zama mushriki ko bai zama mushriki ba? Original, not photostat copy. Haka suke ta jefa mutane cikin kafirci da shirka. Kaga mutum yayi tsamo tsamo cikin shirka bai sani ba. Sai ya mutu kiyama ta tsaya, Allah ya ce duk mushrikai ku tafi wuta. Ya ci gaba da zama. Wani mala'ika zai ce kai me kake yanzu baka tafi ba? Ya ce ai ni wal muslim da muslim. Mala'ika ce muslim din gidan waye? Tashi ka kama hanya ko ka ci dukan ya cikin su kake.
وما يؤمن أكثرهم بالله إلا
Ce mafiya yawan su ba su yin imani da Allah, kana ganin su nan. A baki yana kiran kansa musulmi, amma bai imani da Allah ba. Allah ya ce illa hum mushrikun. Face mushrikai ne, shirka suke wa Allah madaukakin sarki. Allah ka tsare mu da yi maka shirka cikin abin da muka sani. Ka kare mu daga yi maka shirka cikin abin da ba mu sani ba. To yanzu Annabi Musa ya shirya zai je gana da Ubangiji. Allah ya ce wa qala Musa li akihi Haruna. Kamin Annabi Musa ya tafi, sai ya faɗa wa ɗan uwansa Harun. Sai ya ce wa Harun, ukhlifni fi qaumi. Na naɗa ka kai ne khalifa na da zaka ci gaba da jagorancin bani Isra'ila kamin in dawo. Wasiyar da nake maka, wa aslih. Ka kyautata tsakanin bani Isra'ila. Wala tattabi sabilal mufsidin. Kar ka yadda ka bi hanyar masu ɓanna. Ka yi gyara, ka kawo maslaha, banda ɓanna. Kai ne khalifa na, ni kuma na tafi ganawa da Allah. Allahu akbar. Me ya faru a wannan lokaci, Allah ramma?
ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك. قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني.
Falamma tajalla rabbuhu lil jabal.
فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا.
Then what happened?
فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا
Awwalul mu'minin. Allah ya ce walamma ja'a Musa, yayin da Annabi Musa ya zo limiqatina, a wannan lokaci da muka yanka masa, inda Allah madaukakin sarki. To yanzu yana magana da Ubangiji. Annabi Musa yana magana da wa? Da Ubangiji. Allahu akbar. Shi yasa ake ce masa kalimullah. Me? Kalimullah. Bahaushe ya bata ya ce Musa kallamu. Eh, kallamu ayar Allah. To ba kallamu ba ne. Musa kalimu. Kalimullah. Shi kuma darajar da Allah ya bashi kenan. Yayi zance da Ubangiji. Wannan daraja ta girmama. Kai, Ubangiji na bashi umarni bani Isra'ila su yi kaza, su bar kaza, a yi kaza, a bar kaza, kaza shari'a ne, hukuncin kaza kaza. Ubangiji yana masa bayani, shi da wa kallamahu rabbu. Annabi Musa da ya ji daɗin magana da Allah, ya ji wani farin ciki da bai taɓa jin magana irin wannan ba. Gashi yana zance da Ubangijinsa. Ƙala, sai ya ce, rabbi, ya Ubangiji, yadda nake magana da kai ɗin nan, arini anzur ilai, ka nuna man zatin ka in ganka mana ya Allah, kamar yadda nake magana da kai. Annabi Musa alaihi salam ba gaganci yayi ba, ba karambani yayi ba, daɗi da farin ciki ya cika masa zuciya. Gashi yana magana da Allah amma baya ganin Allah. Ya ga to ya ni'imar za ta zama, ya daɗin zai zama a ce ya ga Ubangiji. Shi yasa ya ce, rabbi, ya Ubangiji, arini anzur ilai, ka nuna man zatin ka in ganka ya Allah. Ƙala, sai Allah ya ce, Musa saurara, lan tarani, a wannan rayuwar ta duniya ba za ka taɓa gani na ba. A wannan rayuwar ta duniya ba za ka taɓa gani na ba. Annabi Musa ba, annabin Allah, yana cikin ulul azmi min rusul, har magana yayi da Allah, amma Allah ya ce a nan duniya ba zai yi ka gani ba. Kawai shi kenan dan kawai sai ya daura launi ya ce wai yana ganin Allah. Ana gafarta malam, ka gan shi ƙwarai, akalla sau bakwai. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Ya za ka ga Allah na Annabi Musa bai gan shi ba? Shi yasa ba sai da Allah yana sama ba, dan sai da jama'a suna ganin shi. Da masu kare ganin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya kazatar lama nama a farke ba a bacci ba. Ko kuwa Najeriya na faɗa wai ya ga Annabi wa gindin wata bishiya a lille ba, wa amma Annabi ya sa kayan mutanen Sudan.
Waje masa annabi ba Sudan ne ba sani ba. Wace maka annabi ka gani? Wani ba Sudan ne ka gani. Suna nan ƙaryar sun ga annabi. Akwai wanda ya ce duk sanda nake so in gan shi to sai na gan shi a rana. Akwai wanda har abinci ya ci da annabi. Abinci. Almajiransa sun zo ya ce ba ku da rabo, ba ku da rabo, ba ku da rabo. Me faru ala gafarta malam? Ya ce yanzu da sai da Rasulullahi bar gidan nan. Dama ya saba zuwa. Yau ba sai gashi na ɗauko abinci zan ci, sai gashi zan je wajensa mu ci tare, ta a tsaya inda nake shi zai zo. Da kun zo da wuri da kun ci abinci da sayyidina ya Rasulullah. Ba ku da rabo. Amma ga sauran da muka ci tare da shi aka rage. Ku je ku sire ko ku samu tubarraki. Kai ran nan kwano ya ga bala'i, aka rinka kokuwa ana. Ina magana da wani dattijo, Allah ya masa rasuwa ba da dadewa ba, a nan Zariya yake. Ya je Hajjos farkon fitowar Izala, ya yi makabala da Malam Sama'il Idris. Sheikh Sama'il Idris ya masa bayani kuma ya fahimci sunna. Ya ce lokacin da wannan shehun zai zo Zaria, ya ce yana Zaria, ya yi sallah a masallacin da ya yi sallah. Ce bayan ya yi sallah ya fita, wai saboda shehu ya yi sallah a masallacin, tabarmin masallacin cinye su aka yi. Haka aka rinka kokowa ana yaga tabarma, tabarma irin ta kaba, wacce in ta shekara ko akuya ba ta iya ci. Neman albarka. Yanzu za ka zo ka samu shehi yana alwala, an sa tire ana tara ruwan alwala, ya jiƙa kaushin kafarsa da fasan kafarsa a tara ruwan a tire. Sai kana da daraja za a tsaya ya maka ka sha. Ya Allah, duk wanda ya sha. Wace irin musifa ce wannan? Ka je ka shawo kanka bala'i, ka je ka shawo tafar ko ka shawo corona, wa yake ka? Ga Annabi Musa ya ce yana son ganin Allah, amma Allah ya ce lan tarani, ba za ka gani ba, saboda ba za ma ka iya ba, idon ka bai iya ɗauka. Allah ya wuce nan. Amma bari in baka misali dai ka gane abu. Eh? Allah ya ce walakin zur ila aljabal. Allah ya nuna ma Annabi Isa wani dutse, ya ce kalli wannan dutse, zan sa hasken zati na ya ɗan yi tajalli akan dutse. Malamai suka ce hasken zatin Allah ya ɗan sauka akan dutsen ne gwargwadon gaɓar ɗan yatsa, iya hasken da ya ɗan sauka akan dutsen. Allah ce fa in istaqarra makanahu, in hasken zati na ɗan kaɗan ya sauka akan wannan dutse, dutsen ya ci gaba da zan zama inda yake. Ka san dutse ya fi ka tauri, ya fi ka ƙwari. To idan dutsen ya ci gaba da zama inda yake bai tarwatse ba, fa sawfa tarani, na ma bai ce zaka ganni ba, ya ce fa sawfa tarani, to da sannu da sannu zaka gani. Falamma tajalla rabbuhu aljabal, yayin da ubangijin sa ya tajalli akan wannan dutse, hasken yana dan sauka, ja'alahu dakkan, sai ya maida wannan dutse niƙaƙƙe, dutsen ya niƙe, ya ruguje, ya tarwatse, ya wace. Annabi Musa da ke gefen dutse, wa karra Musa saika. Annabi Musa sai dai ji an yi wurgi da shi, ya faɗi ya suma, bai san inda yake ba yanzu, ya ɗauke wuta. Wannan Allah ne muke sabawa da rana, mu saba masa da daddare, muna ganin ba matsala. Wannan Allah ne hawan zai bushe suka ce shi ma Allah ne. An mai da Allah abun wasa. Kai ma la ilaha illallah, ni ma la ilaha illallah, shi ma mu duka la ilaha illallah, ku duka dawa dawa. Falamma tajalla rabbuhu liljabal, Ja'alahu dakkan wa karra Musa sa'iqa. Allah ya ce falamma afaqa. Yayin da Annabi Musa ya farfado daga wannan suman, buɗe bakinsa, qala subhana. Kalmar da fara fitowa bakin Annabi Musa, subhanak, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, ka fi ƙarfin a ganka a nan duniya, idon na adam bai ya ganin ka ya Allah. Subhanak. Yana farfadowa da tsarkake Allah ya fara, ya ce tubtu ilaika, da na ma roƙe in gankan ya Allah na tuba, da na ma roƙi cewa ka bani dama in ganka ya Allah, tubtu ilaika, na tuba ya Allah. Annabi Musa ya ce wa ana awwalul mu'minin, ni ne farkon mai imani da cewa a nan duniya ba za a iya ganin ka ba ya Allah. Allahu akbar. Allah ka gafarta mana, Allah ka ƙara ba mu iko riƙe tauhidi da aqida. Sai Allah ya ce mai gaba da rabba.
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.
To a yanzu Allah zai magana da Annabi Musa. Annabi Musa bayan ya farfado, ya tsarkake Allah, ya tuba zuwa ga Allah. To yanzu Allah zai magana da Annabi Musa. Ƙala, sai Allah ya ce, ya Musa, ya kai Musa, inni istafaituka ala nas. Lalle ni na zaɓe ka akan sauran mutane, inji Allah madaukin sarki. Inni istafaituka ala nas. Lalle ni na zaɓe ka akan sauran mutane. Na baka manzanci, na baka annabtaka, na saka cikin ulul azmi minar rusul. Sannan ina magana da kai. Inni istafaituka ala nas. Allah ya ce ya kai Musa, na zaɓe ka akan sauran mutane bi risalati, da manzanci na, wa bi kalami, da maganar da ne da kai. To fa kuzma ataituka, riƙe abin da na baka nan gamgam, wa kun mina shakirina, ka zama cikin masu godiya zuwa ga Allah. Kar ka nemi ƙari ka ce kana son ganin Allah. Wannan ya nuna za a yi wa ganin Allah a nan duniya? Ba iya. Kawai an baka cikin masallaci ba tuwo kwana 7, yunwa na nema ta kashe ka, an haɗa ka da lazimi, sai ka fara jikatuwa. Kawai a zo da wata toci mai cin batir uku a dalla maka ido tsakar dare. Ba dole ka ce Allah ka gani ba. Sai Allah ya ce mai gaba da rabba.
وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها.
Sauriku.
فيكم دار الفاسقين.
Allah ya ce wa katabna lahu fil alwahi, mun rubuta wa Annabi Musa a cikin wayannan alluna na at-taura. Ita at-taura ba kaman Qur'ani ba ne. Shi Qur'ani wahayi aka rinka yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In kana karanta suratul Najm, ta ba da process. Da Qur'ani yana izo 60 a Lauhul Mahfuz, kamar yadda Allah ce bar huwa Qur'anun majid.
بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ.
Alqur'ani yana cikin Lauhul Mahfuz. Sai Allah ya ce a ɗauko Qur'anin gaba ɗayan sa izo 60 daga Lauhul Mahfuz, a kawo shi wani ɗaki a sama ta ɗaya da ake cewa Baitul Izza, a aje shi a wurin. Wannan ɗauko shi da aka yi, an yi shi ne a cikin watan Ramadan, kuma an yi shi ne a daren Lailatul Qadr. Izo 60 ka kan aka ɗauko shi daga Lauhul Mahfuz zuwa ina? Zuwa Baitul Izza. A cikin watan Ramadan aka yi, a daren Lailatul Qadr. Shi yasa Qur'ani mai girma ya ce inna anzalnahu.
إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم.
Na'am.
أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين.
Ya sake cewa inna anzalnahu fi Lailatul Qadr.
أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر.
Salam.
حتى مطلع الفجر.
Yace shahar Ramadan alladhi unzila fihi alquran.
رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Waɗannan ayoyi sun tabbatar mana da cewa an sauko da Alqur'ani mai girma a cikin watan Ramadan, a dare mai albarka, daren da Allah yake yin budget ɗin abin da zai faru a duniya. Wane ne dare mai albarka? A wata sura ya ce shine daren Lailatul Qadar. A wannan dare aka saukar da Alqur'ani mai girma. Ba ana magana sauko da Qur'ani zuwa ga Annabi Muhammad ba ne sallallahu alaihi wasallam. Ana magana sauko Alqur'ani daga Lawhul Mahfuz zuwa ina? Baitul Izza. Domin sauko da shi zuwa ga Annabi ba cikin Ramadan kada ya kai ba, ba da Lailatul Qadar kada ya kai ba. An yi a Ramadan, an yi ba a Ramadan ba, an yi da rani, an yi da damuna, an yi Annabi na gida, an yi Annabi yana tafiya, an yi a lokacin sanyi, an yi a lokacin zafi. Babu yanayin da ba a saukar da ayoyi na Qur'ani ba, sai da aka yi shekara 23 ana saukar da shi kaɗan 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 zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenan da aka ce an saukar da shi cikin watan azumi, ba wannan saukar ake magana ba, ita a shekara 23 aka yi ta. Ana maganan waccan saukar ce. Daga nan aka rinka kawo manzon Allah shi kaɗan kaɗan. Wata ran aka kawo aya 5, Allah ya ce ikra.
اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Wani lokaci a kawo aya 10. Qad aflaha almu'minun.
قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون.
Me za su gada?
الذين يرثون الفردوس
Hum fiha khalidun. Wayannan ayoyin yadda suke nan, kamar yadda ya tabbata hadisin Sayyidina Umar dan Khattab, haka aka saukar da su. Wani lokaci sura su kutum a sauko da ita, kamar Suratul An'am, gaba ɗayanta aka saukar da ita lokaci ɗaya. Mala'ika 70,000 suka mata rakiya daga sama zuwa ƙasa, kuma suna tafiya suna yin tasbihi da ƙarfi kamar an ɗauko kuɗi daga banki ana yin jiniya. Wani lokaci aya ɗaya za a saukar, kai wani lokaci ɗan rabin aya, ɗan gutuwa aya za a saukar a saka shi a cikin aya. La yastawi alqa'iduna min almu'minina ghayru ulil darar.
القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة، وكلا وعد الله الحسنى. وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما.
Ya tabbata lokacin da aka sauko da wannan ayar, la yastawil qa'iduna minal mu'minina, wannan kalma ta gairu ulul darar, sanda aka fara saukar da ayar babu wannan kalmar a ciki. Aya ta ce la yastawil qa'iduna minal mu'minina wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim.
Babu wannan ulul gairu ulul darar. To daga nan masu rauni suka kai complain, ya manzan Allah, to mu masu rauni ya za a yi da mutum da ba za mu iya zuwa yaƙin ba? Sai Allah ya sauko da gairu ulul darar, aka ba mala'ika Jibril ya kawo. Allah ya ce a sa a daidai wannan gabar, sai ta koma la yastawil qa'iduna minal mu'minina gairu ulul darar wal mujahidin. Haka aka saukar da shi kaɗan kaɗan. Ya process ɗin saukar da shi ɗin kuma suratul najmi ta faɗa. Wannan jami.
والنجم إذا هوى.
Aha.
ما ضل صاحبكم وما غوى. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
Wake kawo wahayin?
علمه شديد القوى.
Ya yake?
ذو مرة فاستوى.
A ina?
وهو بالأفق الأعلى.
Sai ya kaga.
ثم دنا فتدلى.
Kamar misalin yaya?
قاب قوسين أو أدنى.
Then what happened?
فأوحى إلى عبده.
Ma auha. Ka ji Qur'ani malam, duk wani process da ka sani ba wanda Qur'ani bai magana kan shi ba. To Qur'ani yadda aka saukar da shi kenan. Amma ita a Taura idan izo 50 ce, in izo 60 ce, in izo 80 ce, in ma izo 100 ce, to gaba ɗaya ɗungurungum aka saukar da ita. Shi yasa Allah ya ce wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in. Duk abin da bani Isra'ila suke nema da za su bauta wa Allah da shi ko hukunci a tsakaninsu, Allah ya ce muka rubuta shi a cikin wannan attaura gaba ɗaya. Allah ya ce mau'izatan, ta ƙunshi wa'azi, wa tafsilan li kulli shay, da bayanin yadda za a bauta wa Allah da dokoki daki daki, inji Allah madaukin sarki. Haka aka ɗauko ta izo ɗungurungum aka ba Annabi Musa. Allah ya ce fa kuzha bi quwwati, riƙe ta da ƙarfi gam gam ya kai annabin Allah. Wa amur qaumaka ya'khudhu bi ahsaniha, sannan ka umurci mutanen ka su riko da mafi kyawanta. Zancen Allah gaba ɗayansa mai kyau ne. Allah ya ce in an samu waɗanda suka kafirce kuma a cikin ku, sa'urikum daral fasiqin, zan nuna muku gidan fasikai waɗanda suka fita daga bin umarni na, inji Allah madaukin sarki. Allah ka tsare mu, kar ka sa irin wayannan al'umma a cikin mu. Sai Allah ya ce mai gaba larama.
سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا.
Wayin
وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا.
Why?
ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها
Kai ku ce Allahu akbar. Allahu akbar. Allah ka raba mu da girman kai. Bari ku ji bala'in da girman kai yake haifarwa. Girman kai, Bahaushe ya ce rawanin tsiya, shi yake hana hanyar arziki. Ba abin da girman kai zai shiga ciki sai ya rusa shi. In malanta ce, idan girman kai ya shiga sai ya rusa albarkarta. In mai arziki ne ya ɗeba girman kai ya shige shi, sai Allah ya rusa kwarjinin shi. In mai mulki ne girman kai ya ratsa shi, Allah sai ya ruguza mulkin shi. Saboda girman kai siffa ce ta Allah, da ka ɗauko siffar Allah, Allah ba zai barka ba, Allah sai ya ga bayan ka. To ashe ba nan bala'in girman kai ke tsayawa ba. Mai girman kai Allah ba zai bashi ba ya fahimci ayoyin Qur'ani ba. Allah ba zai bari ba. In kana da girman kai ko gane Qur'ani baka iyawa, duk yadda za ka karanta Qur'ani a fassara, Allah sai ya dakikantar da kai, ba za ka fahimta ba. Allah ya ce sa'asrifu an ayati allazina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq. Da sannu zan kauda fahimtar ayoyina daga waɗannan da suke yin girman kai a cikin ƙasa ba da gaskiya ba, inji Allah madaukakin sarki, ba bisa haƙƙi ba. Ka ɗebo girman kai ka ɗora wa kanka. Allah ya ce sai ya hana ka fahimtar ayoyin shi. Girman kai kuma ya fi sauƙi a wajen mai kuɗi ko mai mulki fiye da wajen talaka. Kana talaka tilik, baka da sisi, kana kokowa da masara.
Wata ran ka kada masarar da kyar, wata ran masarar ce za ta kada ka, wata ran ai zubar gade. Amma ka ɗebo girman kan bala'i ka sa wa kanka. Wai ai kai talaka ne, da talaucin ka kake takama, saboda haka ba mai mutunci, ba mai kima. To kafi ba Allah haushi. Allah ya fi fushi da kai. Ailun mustakbir, matalauci mai girman kai. Yanzu akwai masu girman kai a cikin talakawa ko babu? Akwai su suna nan. Bai da sisi sai faɗin ran tsiya. Ai ga ce to ai ba shi yake ciyar da ni ba, tunda ba shi yake ciyar da ni. Suna nan. Allah ka tsare mu. Allah ya ce sa'asrifu an ayati allazina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq. Allah ya ce wa in yaro sabila rushdi wa in yaro kullu ayatin, da za su ga kowace irin aya, Allah ya ce la yu'minu biha, ba za su imani da ita ba. Wa in yaro sabila rushdi, da za su ga hanyar shari'a, la yatakizuhu sabila, ba za su riƙe ta a matsayin hanyar bi ba. Amma wa in yaro sabilal gai, in sun ga hanyar bata, hanyar halaka, to ya taka zuhu sabila, nan take su riƙe ta a matsayin hanya ta bi. Allah ya ce zalika bi annahu, wannan ya faru ne saboda lalle su kazzabu bi ayatina, sun karyata da ayoyin mu inji Allah, wa kanu anha gafilina, kuma sun kasance sun rafkana, sun gafala ga barin ayoyin mu. Allah ka gafarta mana.
Maganar rufe tafsiri gobe.
Na'am. A takbir. Ina jin dai matasa azumi ya dan kama ku kaɗan. A takbir. A to kuna nan a tsaye da na sau. Forward ever, backward never. Farko sanarwa muhimmiya. Wannan tafsiri da muke yin, Allah ya kai mu gobe za mu rufe shi da yardar Allah. Saboda haka yau ne jajibiri na rufe tafsiri, gobe sallah in Allah ya amince. Idan Allah ya tsawaita rayuwar mu ya kai mu gobe da rai, to gobe za mu rufe wannan tafsiri, kuma sai wata shekara mu ga me Allah ya hukunta. Idan Allah ya sa muna cikin wayanda suke da tsawon rayuwa. In ko muna cike da sufur Isa da ba za mu ga Ramadan na gaba ba. Allah ka karɓe mu cikin imani, ka karɓe mu akan sunna. In za mu cika, ka sa mu cika da kalmar shahada. Akwai Honorable Mukhtar Ahmad Marobiya, Member House of Representative, Kaduna South. Muna tare da shi a nan? Ina yake? Honorable Migeze. A takbir. To shi kenan, kowa ka zauna. Honorable ya ce ya ji ana ta magana a kawo gudunmuwar marayu. Ya ce saboda haka ba za a bashi a baya ba. Ya ba marayu gudunmuwa ta tsabar kuɗi naira 500,000. So honorable, muna addu'a Allah ya saka da alkhairi. Allah ya yi wa rayuwa albarka. Sanda 'ya'yanka za su zama marayu, don wata ran za su zama marayu. To kai kuma Allah ya kula da 'ya'yanka a daidai wannan lokaci.
Akramakallahu, ga mai musulunta nan.
A takbir. Ga wani bawan Allah kuma ana magana tallafin marayu, shi kuma yana karɓar kalmar shahada. Kana so ka musulunta? Kai dan Kaduna ne?
Ni Jaba ne.
Jaba.
Amma kuma littafin ta nuna mana akwai zuwan annabin ƙarshe, Prophet Muhammad.
Na'am.
Ina cikin littafin Farawa Sura 20 daga Romawa Sura 12 zuwa Afisawa Sura 1. Ta nuna mana kuma akwai sallar Juma'a, tana cikin littafin Irmiya Sura 1 aya 1. Sai na ƙudurta ran karɓi musulunci na mutu a musulunci.
Wannan bawan Allah ya ce yana so ya karɓi musulunci domin shi Kirista ne, ya kuma karanta littafi mai tsarki, ya ga bisharar zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce har sallar Juma'a ya ga yadda aka yi bayanin ta a cikin Bible. Bisa wannan ya ce a shirye yake karɓi kalmar shahada. To Allah madaukakin sarki ya sa wa musulunci ka albarka. Kamin ka musulunta menene sunanka? Joseph. Yusuf kenan. To bayan ka musulunta kuma wani suna kake so? Yana son Ahmad. Sunan Annabi Muhammad. Saboda haka daga yanzu ismuhu Ahmad. Ka ce ashhadu. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu wa ashhadu anna Muhammadan Muhammadan Rasulullahi. Shikenan ka zama musulmi kamar kowane musulmi. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A cikin bakin mu akwai Malam Abdullahi Umar Binji. Malam Abdullahi Umar Binji, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kara wa rayuwa albarka.